يتفكرون. ساء مثلا للقوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ويا جماعة المسلمين، السلام عليكم. Godiya ta tabbata ga Allah ta'ala, mahaliccinmu, makaɗaici, mai kowa mai komi, wanda ya kawo mu wannan dare mai albarka na Asabar, 15 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1400 da shekara 45, ya dace da 30 ga watan tara 2023. Ga mu a wannan anguwa mai albarka, Fantami ta Gabas, kuma masallacin da yake ƙofar marigayi Alhaji Husaini Abba ɗan agaji. Allah ta'ala ya masa rahama, ya ɗayyaba abin da ya bari baya zuriyarsa. Muna addu'a wanda ya kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, Allah ta'ala ya masa rahama. Shugaban majalisar malamai na ƙasa a halin yanzu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan shugabanni a matakin national, da shugaban wannan ƙungiya a wannan jiha ta Gombe, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, da mataimakansa a dukkan majalisun jiha, Allah ya ƙara musu albarka. Shi musulunci wa'azi dole ne, farilla ce Allah ya ɗora akan wasu daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma bayan haka, wato mun ji wa'azuzzuka daga bakin malamai wanda sun taɓo sassa daban-daban. Bari mu ɗauki wani daga cikin sashin wannan hali na rayuwa da ake ciki. Wato abin da ake so shine kowa ya tuba ya koma ga Allah, kuma mu yi haƙuri, zai wuce. Duk abin da kaga ya tunkaro ka kana raye, ba abin da Allah bai sani ba. Kuma babu wani abin da ya taɓa faruwa a duniyan nan da ya zauna ya zama dindindin, komai ya zo zai wuce. Ana so mutane su ƙara imani, su yadda da wannan ƙaddara. A cikin hadisi na biyu arba'unan Nawawi, wa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da ƙaddara ta alkhairi da wacce take ba ta alkhairi ba, shi ake nema ga bayi. Kuma kowane ɗayan mu nan, duk jarabawan da Allah ya ɗora wa mutum, in ya duba sai ya ga an ɗora wasu ninkin ba ninki nasa. Wanda ya kare a ƙauri yana kwance, yana ga ba wanda aka jarraba sai shi, to wani kuma ƙafafuwansa biyu a yanke suke. Ko ba haka ba ne? Wanda yake da an yanke ƙafafuwansa biyu iya da hannaye, to wani baya da ƙafa biyun, baya da hannaye biyu gaba ɗaya. Wani yana kukan cewa bai samu garin da zai tuƙa ba, wani kuma ga garin ga komai an tuƙa, an dama abin damawa, amma bai isa ya ci ba. Kaga jarabawa ce. Duk halin da muke cikin nan, mun fi ba waɗanda aka jarraba da rashin lafiya. Yanzu haka za ka samu wani ya shekara 10 a kwance yake ba shi da lafiya. Wata mata da take rena abin da mijinta yake mata, bai damu da ke ba, bai yi miki kaza ba, sai ta ce sai ɗan abu kaza yake kawowa. To wata matar yanzu haka shekaranta 10 tana bazawara, ita kuma ta ce mewa zai kawo mata? Shekara 10 ita bazawara ce, ba ta da mijin ma. Wanda ke akwai mijin zai kawo, sai dai bai isa ba. Shine abin da ake kuka. Abin da ake so ga bawa mumini shine duk abin da ya zo na jaraba ya mai da al'amarinsa ga Allah. Wani malami yana wa'azi, mutumin ƙasar Saudiya, ya ce wani bawan Allah ya taso Zai je garin Riyadh da shi da iyalansa, iya da mota biyu, shi yana cikin ɗaya, matansa biyu suna ɗaya da 'ya'ya 11. Suna cikin tafiya da suka zo wata kwana kawai suka zo suka shiga ƙarƙashin babbar mota, duk gaba ɗaya suka mutu. Dama ɗansa yake tuƙa mota. Aka sanar da shi, aka masa wa'azi, aka rarrashe shi, ya ce ya ji, amma bari ya koma Makka ma ya koma harami. Da ya zo harami sai da ya wata guda a harami yana shan ruwan Zamzam, yana ɗawafi, yana ta addu'a Allah ya sanya masa mafita ya dada wannan ƙaddara. A shekara aka shekara ya samu ya yi aure, Allah ya azurta shi da 'ya'ya shida. Ya yi aiki da wa'azin da aka masa bai karaya ba. Waɗancan ɗin sun zamanto wato in yi sa'a sanadin samun aljannarsa a gobe kiyama. Haka aka rubuta. Ya ce duk wani asar ɗinsa ya wuce. Me asar? Gurbi da za ka bari bayan baka na a ce ina waninka, ina waninka. Mata biyu ne sun rasu, ‘ya'ya 11 sun rasu, cikinsu ma akwai mai ciki, ‘yarsa ce matar aure, duk sun koma ga Allah. Amma da ya yarda da ƙaddarar Ubangiji, daga baya Allah ya bashi wata, ya samu wasu ‘ya'yan, su ne Allah ya rubuta zai rayu da su. Irinsa da yawa ba za ka iya kirgawa ba. Saboda haka mu yarda da ƙaddarar da muke ciki, mu ta istighfari, mu koma ga Allah. Akwai addu'a da aka ce idan ka shiga damuwa ka dinga karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da addu'a cewa ka ce Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Allah, ina neman ka tsare ni min daraki min jahadil bala, ka raba ni da wato wahalar ɗaukan nauyin iyali. Ga nauyi a gidanka babu samu, ce Allah ka raba ni da wannan, kamar neman tsari da talauci ne. Sannan wa daraki shaqa, a lahira Allah ya sa bana cikin ‘yan wuta, don shaƙi ɗan wuta ne. Wasu ilqada, Allah ka raba ni da mummunar ƙaddara, mummunar ƙaddara, kai ta addu'a tun bata zo ba. Sannan wa shamatatil a'da, Allah ka raba ni da dariyan abokan gaba. To wannan ita addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, kowa ya je ya ci gaba da yi, kuma insha Allah Allah ta'ala zai taimake shi. Nudda ta gaba ita ce shi wannan wata na Rabiul Awwal. Kun san ita ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, sunanta ma ya nuna ba za ta ji bid'a ta shiru ba, don aikin ta gusar da bid'a da kuma tsaye da sunna. To wannan wata duk abubuwan da ake yi su ‘yan ɗariƙun sufaye suke kawowa ba addini ba ne, kuma ba zai hana a faɗi menene addini ɗin ya ce a kayi ba. Don Allah ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man ahsanu qawlan, duk wanda yake magana, waye ne yafi kyakkyawar magana da wanda zai fassara speech na shugaban ƙasa, ko wanda zai fassara speech na gwamna, ko na shugaban wata ma'aikata ko kamfani, duk dai wata magana da mai shirya waƙa da kiɗa da rawa, waye ne yafi magana mai kyau face wanda da'a ilallahi yayi kira zuwa ga hanyar Allah, wa amila salihan yayi aiki mai kyau, wa qala innani minal muslimin, ya ce kuma ni ina cikin musulmai. To ba wanda yafi shi kalma mai kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, malaman tarihi sun kasa daidaituwa, shin ranar 12 ga watan Rabiul Awwal aka haife shi? Waɗansu sun ce a watan Ramadan ne, waɗansu sun ce 13 ne ga Rabiul Awwal, wasu ma sun ce 1 ne ga watan Shawwal. Ƙaƙawal dai sun kai kamar bakwai ko takwas game da haihuwarsa a tarihi, amma a je a bincika. Amma malaman tarihi ba su saba ba cewa ya rasu ne ranar Litinin, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 10 ko ta 11 ga hijira. An yadda cewa tabbas 12 ga Rabiul Awwal ya rasu. To da aka taru ana murna ran 12 ga Rabiul Awwal, murnan haihuwansa ko murnan rasuwarsa? Ran da aka haife shi ba san cewa shi annabin Allah ba ne, amma alamomi da yawa sun faru, kamar bushewan wuta wacce ake bautawa a ƙasar Iran lokacin ana kiransu Farisa.
Suna da wuta.